Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Nan kuma ƙasar Amurka ce, shugaban ƙasar Amurka Trump ya fara neman hanyar da za a bi, ya za a yi a buɗe Strait of Hormuz. Shine yana son lallai China da sa baki a cikin wannan al'amari, a tabbatar da cewa Strait of Hormuz ya buɗe. Jama'a, wai fa super power ce take ta bibiya, ta kira a taimaka a zo a yaƙi Iran a buɗe wannan gurin, abu ya ci tura. Ta yi kurarin za ta zo ta yi, abu ya ci tura. Duk abin da za ta shirya ta shirya, abu ya ci tura. Hormuz ya ƙi buɗuwa. To yanzu kuma an biyo ta salama, bari a biyo ta China. In banda toshewar basira da kuma haukacewa irin ta wannan haukatattan mutum, yanzu a duk wannan yaƙin da ake wa ya fi China samun riba. Yau an koma kusan kuɗinta shine kuɗin duniya, yuan. Sai ta watsi da wannan abin ta dawo bin Amurka. Me Amurka ta bata? Saboda haka haukacewa ce da kuma ruɗu. Idan mutum yana cikin ruɗu, yana ruɗewa, ya rasa yadda zai yi. Dan na ga jiya hatta tsohon sakataren harkokin wajen Amurka yana cewa gaskiyar magana Trump ya riga ya samu damuwar ƙwaƙwalwa, kuma kamar damuwa ta sa yana iya yanke hukunci ko yana wasu maganganu da ma babu hankali a cikinsu. Har yake cewa ya kamata masu magana da shi, masu kula da maganganunsa, su tabbatar da cewa sai sun yi mai rehearsal kafin ya iya ba su hadafi a duniya. To ko an mai rehearsal, abin da zai faɗa daban. Shi ya riga ma mutum ne haukatacce. Mun ga duba ko takarda baya dubawa, abin da yake gabansa daban, abin da yake faɗa daban. Kuma wannan haukan shi ya sa shi ya faɗa wannan bala'i, ya sa shi ya faɗa wannan bala'i. Gashi wanda ya jefa shi a cikin bala'in, ya zuga shi ya faɗa ciki, Netanyahu, gashi ya tafi jahannama. To ya kenan ake ciki? Allah ka ba mu cewa lafiya. Al'amura dai suna ci gaba da fitowa. Kuma a yanzu dai Isra'ila, duk wani wanda yake da tarihin kashe Falastinawa, duk wani wanda yake da tarihi na cewa shine jagoran kashe Falastinawan nan, wallahi yan uwa, yanzu duk baya duniya. Babu wani wanda yake da hannu gurin kashe wannan Falastinawan da aka yi tun daga yaƙin 7 October ɗin nan zuwa yau. Da yawan su ba sa duniya, duk sun mutu, sai dai mutum baya ƙasar. Duka irin ta kashe su. Ramuwa ga Falastinawa da dubun dubun dubatar al'ummar da aka kashe. Masu ɗaukar nauyin kuma zuba dukiyarsu a yaƙin Larabawa, yau ga halin da su ma suke ciki. Da yawan su sai an masa allura sannan suke yi a bacci, saboda matsalar da suke fuskanta ta rushewar tattalin arziki, ta barin mulkin ma gaba ɗaya, ta rushewar tsarin da suka ɗauko iyaye da kakanni, kuma shi ma zai zo tafin Allah yadda wannan ƙarya sai ta rushe. Kamar yadda muka sha faɗa, Allah ba zai batta ba. A hankali a hankali, yadda Allah ya riƙa zaizaye, ya kunyata, ya wulaƙanta Amurka a irin duniya, haka a hankali a hankali Allah zai kama lokacin da kuma komai zai kwaranye insha Allah. Har munan Afirka abubuwa su zo su tafi suma yadda ya kamata. Al'amura su zo Afirka ta inda mutane ba su zata ba, ta inda mutane ba su zata ba. Su kansu masu hasashen har za su zo, abin zai zo ta inda ba su taɓa tunani ba. Allah zai kawo hanya, domin shi Allah ba a ce mai ga yadda zai yi. Yau ba a gaya wa Allah ga yadda zai, ba a gaya wa Allah ga yadda zai. Yau da an sanar da Trump cewa ga irin bala'in da za su fuskanta bayan sun kashe Ayatollah Al-Khamenei, wallahi tallahi da ba su kashe shi ba, wallahi da ba su shahantar da shi ba, saboda daga komawarsa ga Allah ga bala'in da suka fada. Yau da ana dawo da rai, da tuni sun dawo da shi. Da ana biyan wasu kuɗaɗe a dawo da rai, wallahi tuni sun dawo da shi. Amma me suka fada, suka yi wannan kuskuren, sai ya zama musu mai balbalin bala'i. To haka haka shi ma 'yan Najeriya, musamman Najeriya, su haɗa ƙarfin su guri guda, azzalumai su haɗa ƙarfin su guri guda, su haɗa ƙarfin su guri guda, rana guda kuma Ubangiji ja amrullah lailan aw naharan, al'amarin Allah zai zo musu cikin dare ko da rana, katsam za su ji wani abu ya faru wanda kuma ikon Allah ne, kuma wannan ba mai iya dakatar da shi. Saboda haka haka Allah subhanahu wataala yake hukunta azzalumai, haka yake hukunta azzalumai. Har in azzalumai na zalunci za su ɗauka kamar annahum qadiruna alai, kai ka ce ba babu gobe, su kaɗai ne alloli. Amma al'amarin Allah zai zo musu yau ko gobe, sai kawai kuma kamar ka allam tagna bil ams, kai ba ka ce jiya sun rayu ba, kai ba ka ce. Yanzu waye zai ce a Iran an yi sharholiya? Waye zai ce Iran ta zama akwai kulab kulab da gidajen giya, nan ne cibiyar iskanci da baɗala a duniya? Waye zai faɗi wannan? Kai ka ce ba yi wannan ba, ya wuce, ya wuce. To haka Allah yake ikonsa. To ga wata muhimmiyar sanarwa kuma wani muhimmin labari wanda yake da ban mamaki ga al'ummar musulmi da kuma halin da ake ciki a yau dangane da 'yan mambari masu ƙoƙarin cewa ba za su bari ko ba za su ci gaba da goyon bayan Iran ba, za su ci gaba da goyon bayan Larabawa. Dama mun san cewa tare suke, tare su suka mai da su suka mai tani.
Suka ba su ilimi, suka koya musu karatu, suka ba su masallatai, suka ba su kuɗaɗe, suka gina musu makarantu. To dole za su yi musu biyayya, dole za su bauta musu, su yi musu biyayya akan komai, daidai ne ba daidai ba ne, duka za su yi musu biyayya kan wannan. To wannan duk ya riga ya gabata. Wannan labarin shine ƙasar Saudi Arabia ta amince za ta bayar da King Fahad Air Base ɗinta da ke garin Taif. Wannan King Fahad Air Base ɗin ba na Amurka ba ne, na ƙasar mallakar ƙasar Saudi Arabia ne. Na sha faɗa muku cewa in ba a manta ba, kuma sati da ya gabata ko sati kwana 10, na yi bayanin cewa ba ma lokacin da wani farfesa yana ta magana cewa wai ba a amfani da sararin samaniyar Saudi Arabia a je a kai hari, Saudiya bata ba da kaza ba, saboda bai gane yadda abubuwan suke tafiya ko kuma ya gane sarrai ya hana shi. To ba ma maganar Amurka, sansanin sojan Amurka da yake wato Saudiya ya amfani da shi ba ne, abin ya wuce nan. Na faɗa muku cewa ana amfani da sansanin sojan Amurka, ana amfani da sansanin sojan Saudi Arabia, mallakata na ƙasarta, a kai wa Iran hari. Lokacin da na faɗa na san ta ɗan yi nauyi, to yanzu gashi ta fito a hukumance. Saudi Arabia ta amince za ta bayar da sansaninta na sararin samaniya, wato air base da ke King Fahad da ke garin Taif, dan wanda yake a wato yammacin ƙasar Saudi Arabia. Ta danƙa wa Amurka ta yi amfani da shi don ta kai wa Iran hari. Don ta kai wa Iran hari. Don ta kai wa Iran hari. Jama'a, ku fahimci wayannan maganganun. Yanzu kenan waye ya shiga yaƙi? Waye ya shiga yaƙi? Mun faɗi wannan rahoton ne saboda al'umma su sani, su san cewa Saudi Arabia tana yaƙar Iran ne alal ain war ras, idan ta ido buɗe. Kuma duk abin da take shiryawa yaudara ce, domin tana da yara da suke ƙoƙari su riƙa faɗar wasu maganganu, kuma alhamdulillah suna faɗa, muna ji, muna ba su amsa, kuma al'ummar gari, al'ummar duniya suna ba su amsa, domin yau Allah ya taimake mu mun gane me ake nufi da siyasar duniya. Mun fahimce ta, mun fahimtar, kuma alhamdulillahi Allah ya taimaka al'umma sun fahimci yadda abubuwa suke tafiya. Kuma a wa'annan mutane da ra'ayin Saudiya da kuma ra'ayin Larabawa da siyasar Yahudawa ita ce take, wato problem ɗin shine an ba su bayanan ƙarya, shirya musu bayanan da za a yi ko za su faɗa ake yi. Saboda haka su zo su zauna su haman bara ta faɗa mana. In ba ku tambaya jama'a, su waye suka kawo mana labarin Osama bin Laden? Kun ga su ne wayannan ƴan mambarin ne. Su suka kawo mana tarihin Osama bin Laden cewa mutumin kirki ne, jihadi yake yi, zai kafa addinin musulunci. Ba zan manta ba, aka kawo sa mana shi muka yi ta liƙa a gidajenmu. Duk juma'ar duniya so ake a tafi Sabon Gari ko a je kasuwar Ƙofar Wambai ko a tafi bakin asibiti, ga fasta Usama nan ko ina, duk inda ka je fasta Usama ce. Al'umma musulmi haka suka ɗora ta saboda tunaninsu Usama bin Laden mutumin kirki ne. Su waye suka kawo labarin su? Wayannan 'yan ta'addan ne. Wayannan 'yan ta'addan malaman ne suka kawo labarin Usama. Sai gashi daga baya an gano Usama ɗan ta'adda ne, tantirin ɗan ta'adda ne, ɗan Mossad, ɗan CIA ne, ɗan Mossad ne. Sai gashi kuma ya fito, shi ya kafa ƙungiyar Al-Qaida. So kuma gashi kowa ya san me take yi. Su suka kawo wannan? Kuna gane ra'ayin Isra'ila suke tafiya a kansa? Kuna gane ra'ayin Amerika suke tafiya a kansa? Kuna gane ra'ayin munafikan Laraba suke tafiya a kansa? Daga baya su waye suka kawo tarihin Osama bin Laden, suka kawo tarihin Saddam Hussein a juye shi ma? Jama'a suka yi ta addu'a a yaƙin Usama. Wannan yaƙin da aka yi na Iran Amerika, wato Iran Iraq, haka aka zo aka tafka wani yaƙin. Al'ummar musulmi suka yi ta tsinewa Iran, suna yi wa Saddam Hussein addu'a, bayan kuma Amerika ce take yaƙar Saddam Hussein ta hannun wa? Take yaƙar Iran ta hannun Saddam Hussein. A lokacin haka suka zo suka yi ta yaɗa mutane wannan mummunan aƙida. Wayannan 'yan ta'addan malama. Amma yau da gaskiyar ta fito a ƙiƙaninta, kun ji suna magana? To duk lokacin da irin wannan ta zo, ko a comment ne, matasa ku yi musu tambaya, ku yi musu tambayoyi akan wayannan abubuwan guda uku da na bayar da misali. Me yasa suka yi watsi da lamarin misali Muammar Gaddafi? Saboda ba ra'ayinsu yake ba. Ya yaƙi Amurka, ya yaƙi Isra'ila, ya yaƙi ra'ayikan ƙasashen yamma. Wannan yaƙin da shi ne su ma ba su yaƙe shi, shi ma ba su yaɗa shi ba.
Ba ruwan shi da su, saboda shi a lokacinsa ba ruwan shi da wane, ba ruwan shi da wane, ba ruwan shi. Ana tunanin ma shi dan Qur'ani ne. To kun ga kenan anan me yake faruwa? Siyasa suke yi, siyasa da wata ƙasa suke bautawa. Ƙasar kuma tana tare da Isra'ila 100%, tana tare da Amurka 100%. Yanzu komai ya fito, kowa kuna kallo. Sun danƙa wa Amurka sansanonin su don su yaƙi wa Iran. Sun danƙawa wato Amurka ƙasar su da dukiyar su don su yaƙi wa musulmi. Kuma lokacin da nake magana cewa akwai zance na maganar su ne suke ɗaukar nauyin yaƙin Palestine, su suke kashe Falastinawa. Kun ga ai jama'a wani lokacin suna ta jin magana ta musu nauyi, amma ni da bata fito fili ba kowa ya gani. Ta fito fili kowa ya gani. Sai gashi ƙasar Turkiya tana tura sojoji don a kashe Falastinawa. Sai gashi ƙasar Turkiya ana samun abun fashewa missile a ganshi made in Turkiya, ana samun bindigogi made in Turkiya, ana samun bayanan sirri daga Turkiya zuwa Isra'ila ta taimaka mata don samun bayanan bayan Allah na. Sai gashi ƙasar Pakistan an ga sojanta ya je ya mutu a cikin me, a cikin Palestine, ya tafi ya kashe musulmi masu la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Su waye suka kwashe shekaru suna kashe mutanen Yaman Huti? Saudiya ce take wannan aikin ƙarƙashin kulawar wayannan tsinannin Yahudawa. Qatar na nata, Dubai na nata, Saudiya na nata, wayannan Yahudawan duka da 'yan uwansu Yahuda Laraba da Yahudawa kuma na waje. So duka wayannan abubuwa ne da suke fitowa fili, mu muke kallon su, kuma alhamdulillah muke iya fahimta yadda suke, al'umma kuma suke fahimta. Allah ka nuna mana gaskiya, ka ba mu ikon binta, ka nuna mana ƙarya, ka ba mu ikon kauce mata. Alfan.